Ta yaya mutum zai hana zuciyarsa mummunan tunani? Abinda kowane ɗaya daga cikin mu zai iya yi shine hana kansa yin aiki da mummunan tunani. Zuciyarka ta ce yi kaza ka ki, ko ba haka ba? Amma hana ta tunanin fa ba za ka ba. Ba za ka iya hana zuciyarka tunani na sata ko zalunci ko zina ko wata barna ko ma wani abin da ya fi wannan girma ba. A akwai lokacin da mutum zai ji yayi wani tunanin da inda zai furta shi da baka ba sai ka furta. Tunani game da Allah, tunani game da manzon Allah, tunani game da addinin musulunci, shedan sai jefo maka ko ya jefo miki mummunan tunanin da in mutum ya furta ma zai fita daga musulunci. To irin wannan kuma sai Allah ce wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah. Ko kun ɓoye ko kun bayyana sai an yi muku hisabi akai. Waye zai iya aiki da wannan ayar? Haka sahabbai suka ce ba za mu iya aiki da wannan ayar ba, dan ba za mu iya hana zukatanmu tunani ba. Saboda haka yaya za mu? Sai manzon Allah ya ce da su, aturiduna an taqulu kama qala ahadul kitabaini sami'na wa asaina? So kuke ku faɗi irin abin da waɗanda aka baiwa littafi biyu kafin ku, Yahudu da Nasara suka faɗa, Yahudu da Kirista suka faɗa, sami'na wa asaina, haka kuma kuke so ku ce? Bal qulu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Abin da ya kamata ku ce sami'na wa ata'na, ya Allah mun ji kuma za mu yi da'a, mun ji mun yi biyayya, ghufranaka muna neman gafararka, wa ilaykal masir kuma lalle gare ka ne makoma take. Manzo Allah ce su je su yi ta faɗin wannan kalma. Abu Hurairah ce falam maktara ahal qaum zallat biha alsinatuhum. Sahabbai suka je suka yi ta maimaita samina wa ata'na ghufranaka rabbana ilaykal masir, samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. A daidai lokacin ba wai aya ce ta sauka da wannan ba, bayani ne ga bakin manzon Allah ya koya musu yadda za su.